Taskar Gizago ke farin cikin gabatar muku da littafin Zinatu Matar Gwamna, wallafar ni Bashir Yahuza Malumfashi, kuma a yanzu haka nake tare da ku a wannan lokaci. A baya mun tsaya ne daidai inda aka ce, in ji na Kande da alamar fushi a fuskarsa yake maganar. Ta ba kowa tana bayan mota tana jin kalamansu, wani gululun baƙin ciki ya rufe ta. Ta haka dai suka dawo gida, Zinatu ta samu shimfiɗa ta kwanta kamar yadda likita ya ba ta umarni. Manufar haka ita ce, ana son ta samu hutu ne sosai domin akwai allurar bacci ma da aka yi mata kafin a sallamo ta. Yanzu kuma za mu ci gaba, ku biyo mu. Da dare ne misalin ƙarfe 12:30, ta bawa da mai gidanta na Kande suna zaune a turakarsa, suna tattaunawa ne game da wannan matsala da ke damunsa. Mai gida, kamar da makwabcinmu yake gaya maka ne, ya kamata ka riƙa kwantar da hankalinka, ka bi al'amarin nan da taka tsantsan, domin idan ka ci gaba da yin abin da kake ɗin nan, garin neman gira ana iya rasa ido gaba ɗaya, in ji Tabawa. To ke kuwa Tabawa kin dai san halina sarai, ba sai na gaya miki ba. Yarinyar nan da za ta fita ɗazu, me na gaya mata? Ko kin mance kashedin da na yi mata jiya da dare? Amma duk da haka wannan bai isa ba don ta nuna mani iyakata, sai ga yarinyar nan da wani saurayin zamani ya aje ta da mota ƙofar gidana. Ya ɗan sarara da magana sannan ya ci gaba da cewa, abin nan ya ƙona mana rai matuƙa, wato tana nufin in yi abin da zan yi kenan ko? Na ji ka ganta an sauke ta a mota. To me ya kamata ka yi a nan? Ta bawa ta ɗan tsagaita a lokaci guda ta kalli idanun mijinta. Ashe ba kamata ya yi ka yi bincike da hikima ba, ba cikin ruɗu ba? Ita ɗiyarka ce, sai ka bari sai ta natsu ka kira ta ka tambaye ta, ba wai ka yi mata mummunar fahimta ba irin haka. Ni dai ina nan kan batuna na jiya, na gaji da wannan gutsuri tsoma, na ba ku ke da ita nan da mako 2 ta fito man da miji, idan ba haka ba kuwa ni zan sama mata mijin aure da kaina. Da kakkausan harshe Malam na Kande ya karkara maganarsa. Jin wannan batu sai da ta bawa ta ɗan firgita haka, ji ta yi kamar ya tsira mata allura, tun daga nan ma ta ji zancen ya ishe ta, ta tashi tsaye da nufin fita daga turakar tasa bayan ta ce masa sai da safe. Wan shekare da safe jikin Zinatu ya yi da warkewa ta wartsaki, dalili kenan ma yasa ta bawa ta samu zarafin yi mata tambayoyi game da wannan al'amari da ya faru. Shi wannan mutumin da ya kawo ki a mota wane ne shi? Wallahi innamo ni kaina ban taɓa ganinsa ba sai a ranar. Kawai ya rage mana hanya ce kuma tsautsayin haka za ta faru ne, sai da na ce masa ya ajiye ni can bakin hanya amma ya ƙiya, sai aka yi katari baba ya ganni. Zinatu ta ba da amsa. To me ya gaya maki yake ciki da har ya yi maki wannan taimako? In ji ta bawa tana matsa lamba da tambayoyi kamar wata 'yar jarida. Inna a gaskiya ba mu yi wata magana ta kai tsaye da shi ba, ya dai gaya mana sunansa da kuma inda yake aiki, amma bai gaya mani wata maganar ƙauna ba a kai tsaye, kuma ina ma za a ce daga haɗuwa da mutum rana ɗaya sai ma ya fitar da maitarsa a fili? Ta kaɗa kai ta kalli innarta, sun haɗa ido ƙuri da juna, daga nan ta kauda fuskarta daga idon Tabawa ta ci gaba da bayaninta. Daga yadda na ga alama yana so na, ya ce ma zai ga yadda zai riƙa kawo mana ziyara a nan gida. To amma ni wannan ba ta dame ni ba, tunda mazan yanzu ba tabbas ke gare su ba. Ni dai na bar al'amarina ga Allah, ke dai ki ci gaba da taya ni da addu'a kawai. Al'amarin ne na babanki ya fara bani tsoro, jiya ma baki ji yadda muka yi da shi ba. Ya tsaya kai da fata cewa da zarar mako biyun nan da ya ɗiba sun cika, to idan baki fito da miji ba, shi kuwa zai yanke nasa hukunci.
To ina mu zuba sarautar Allah ido, ni dai babu yadda zan yi da raina, kuma ba zan shiga kasuwa ina cigiyar mijin aure ba. Iyaka dai in abu ya ishe ni to wallahi zan. Zinatu bata ida wannan kalamin ba sai suka ji sallama daga zaure. Ta gane cewa muryar ƙawarta ce Balaraba ke shigowa gidan nasu. Wannan ne ya kawo ƙarshen hirar Zinatu da innarta, ƙawayen kuwa suka shiga harkar gabansu. Cikin murna kamar wacce ta ci sarauta, Zinatu ta ce, "Balaraba, Balaraba, 'yar sarki, barkanki da zuwa." Zinatu ta tarbi ƙawarta cikin fara'a da annashuwa, amma duk da haka Balaraba sai da ta gane alamar akwai abin da ke damunta, musamman da ta ƙura mata idanu guki kamar ta ga wani abin tsoro. "Zinatu, ya garin ne? Kwana biyu ba mu haɗu ba, ko lafiya?" In ji Balaraba bayan ta samu kujera ta zauna kusa da ita. "Ke dai bari kawai, matsalar nan ce ta kwanaki ta ƙara ɓullowa haikan kamar wutar daji da bazara." "Ban gane matsalar ba, kada dai ki ce mane maganar nan ta aure babanku ya tado." Ta faɗi haka a lokacin da ta zazzaro idanu kamar wacce aka shaida wa mutuwar innarta. "Ai kuwa maganar ce, wannan karan ma har na kusa ziyartar barzahu saboda ɓacin al'amarin." Zinatu ta ci gaba da yi wa ƙawarta bayanin yadda al'amarinta ya kasance da yadda ta haɗu da Mamman Abu Mamman. "Ki ce kin ɗaura akuyarki a gindin magarya kenan. Ni kam na taɓa jin labarin wannan mutumin, an ce gidan rediyo yake aiki kuma bai taɓa aure ba." Balaraba ta yanko sabon tsegumi. "Kamar ya kenan fa?" Zinatu ta yi tambaya. "Ina raba ki da kiwon akuya kina ce mana killa ta haihu. Idan don ta Mamman ne ai ko kaza ban ɗaure a akurki ba, balle ki ce mani wani abu wai na ɗaure akuya ta a gindin magarya. Na gaya maki cewa tun daga waccan haɗuwar da muka yi har yau ban sake haɗa ido da shi ba, kuma ko aike bai yi ba. Gashi kuma tsohona ya tuɓure cewa nan da mako 2 zai zaɓa mana miji. Kai, Allah dai sauwaƙe wannan al'amari. To yanzu wani mataki za ki ɗauka? Shin kin ma san wanda baban naki zai zaɓa maki?" Tambayoyi biyun da ta yi wa Zinatu kenan a lokacin da ta tallaba haɓarta da tafin hannunta na dama, alamar tana jimami da takaici. "Wallahi ban san kowane ne ba, illa iyakar abin da baba ya gaya mana kenan da mahaifiyata. Ki dubi yadda zulumi duk ya fukatar da ni, na ma rasa yadda zan yi da rayuwata. Gaskiya na taki alhinin wani al'amari, Allah ya." Kafin ta ida abin da take shirin faɗa sai ga Tabawa ta shigo ɗaki bayan ta yi masu sallama. Balaraba ta ƙara gaishe da ita cikin ladabi, ta amsa ba tare da ta kalli inda suke zaune ba, ga alama dai wani abu ta zo ɗauka. Ta kai hannun ta zuwa ragar da ke lilo jikin garu, ta ɗauko ƙullin wani abu ta fita. Wannan ya sanya Balaraba da ƙawarta suka sake natsuwa don fuskantar wannan al'amari. "Ai na gaya maki ƙawata, wallahi idan tura ta kai bango dole ake mai da martani. Idan abin nan ya ishe ni guduwa zan yi in ma shiga duniya kawai, domin ban ga amfanin baɗi ba rai ba." Balaraba ta yi zambur ta miƙe tsaye kamar wacce cinnaka ya gartsa ba cizo, ta riƙe baki cikin mamaki. "Wayya wayya wayya, kada ki kuskura ki aminta da wannan karkataccen tunanin naki. Ki je ina kike nufi to? Aiko idan kika yi haka da sai in ce iliminki da karatunki ba su yi maki rana ba kenan. Ki tana fa irin yadda muke jin labarin yadda rayuwar bariki ke kasancewa. Bariki ko ga namiji ya yake karewa balle ga ɗiya mace? Wallahi na raba ki, kada dai ki canja tunani, ke dai ki canja tunani, duk abin da ya zafi maganinsa Allah. To me kike so in yi da rayuwata kuma ina zan je?" Zinat ta yi tambaya idanuwan tana kan Balaraba, ƙwalla na neman zubo mata. "Kin dai sai duk irin illolin da ke tattare da bariki da matan bariki, kullum ga sunan muna gani suna gantalewa, sun saba wa Allah da manzonsa, sun saba wa al'adunmu, sun saba wa iyayensu da dukkan al'umma na ƙwarai. Ban san banda wannan bala'i Bala'in, kina ganin yadda suke wulaƙancewa a rariya, suna zama tamkar bola, kowa ya kwaso ƙurarsa a kansu yake jibgewa. Me zai sanya ma ki tunanin faɗa irin wannan rayuwa ta ƙasƙanci da wulaƙanci? Ko da wai ban taɓa zaton irin wannan tunanin banzan zai iya shiga ƙwaƙwalwarki ba. Ta ɗan sarara da magana lokacin da ta ankara da Zinatu ta naba'a. Ta kasa furta ko kalma ɗaya, dalili kenan ya sanya ta ci gaba cewa, masu sauraro, yau ma a nan za mu ɗiga aya a wannan mashahurin littafi na Zinatu Matar Gwamna, sai kuma ranar Asabar idan Allah ya kai mu. Ku yi subscribe, ku danna ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shirye masu armashi a tashar nan ta YouTube ta Taskar Gizago.